Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Farko, kun ga wannan takardar? Har yanzu muƙaddima nake, ban shiga laccata ba. Kun ga wannan takardar? Shari'a Commission ta Bauchi ce ta rubuto ta cewa ta janye zaman muƙabala.
Bari mu kai tsaye mu saurari wani ɓangare na zanta da aka yi da shi shugaban hukumar shari'a da wata magana da ya faɗa wacce ta ban mamaki, na ga ya kamata a ce mun aika masa da sako kamar da na ambata.
To, alhamdulillah, sunana Mustapha Baba Ilela, shugaban hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi, wato Bauchi State Shari'a Commission.
To, ga rahotanni da muka samu cewa kun ɗage mukabala da aka shiga gabatarwa a gobe Asabar, za mu so mu ji ƙarin haske a kai.
To, alhamdulillah, mun shirya lallai za a yi zama da wani malami a nan garin Bauchi, suna Malam Idris Abdulaziz, dangane da wani kalmomi da ya faɗa. To, kalman ƙarshe sai ya zama ya yi al'umma musulmi zafi, musamman wa'inda masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wannan kalman ya sa ya daga hankali sosai a cikin wajen gari. Wannan ya sa aka kira zama na musamman da shi, kuma tare da malamai don a zo a zauna a tattauna da shi, a ankar da shi muni waɗannan kalmomi da ya ambata, ya ko dai ya yadda da munin su ko kuma babu wani batun kariya da za a ce ma wannan kalma ɗin, tunda kalmomi ne waɗanda zai wuya su ɗauki tawili. To, wannan ya sababa muka yi shirye-shirye domin a yi gobe, amma saboda wasu abubuwa da muka yana da kyau mu samu mu kammala su, mu tanada su, za muka ce za mu daga daga baya, insha Allahu za mu zo a yi wannan zama ɗin da Allah ta'ala.
Wasu na cewa wannan mataki naku na da alaka da janyewa da wasu ɓangaren malamai suka yi daga shi wannan zama, me gaskiyar hakan?
Har ga Allah, ai ko me mutum zai yi ya faɗi hakikanin abin da shi akwai. Kwata-kwata wannan tun ma kafin wa'innan wani ɓangare wa'inda da su aka shirya su ce sun janye, tun ma kafin su zo su ce sun janye, muka yanke decision din cewa lallai za mu daga yin wannan zama din. Da aka batun takardar su da suka kawo mana na sun janye, lokacin mu riga mu rubuta takarda wanda za a tura mashi wannan malami din na sanar da shi cewa an ɗage wannan zama da za a yi din, za mu sake sa rana ba da jima ba da idan Allah ta'ala.
Amma akan menene takamaimai da kuka shirya shi wannan zama da aka so yi?
To, alhamdulillah, dama shi wannan zama mun shirya shi ne sakamakon wata ibara, wato wata jumla da shi Malam Idris ya faɗa a cikin bayanin, yana ƙoƙarin kore istigasa da isti'ana, neman taimako ko neman agaji ba a yi a wajen kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Yace ba ya nema a wajen Inyasi, ba ya nema a wajen Tijjani, ba ya nema a wajen Abdulkadir, ba ya nema a wajen Shirin Fudu. To, sai ce kai ko manzon, wa iyaz billah, kai ko manzon Allah ma ba ma neman taimako a wajensa, ko manzon Allah ba ma bukatan taimakonsa, wa iyaz billah. To, kaga wannan wata jumla ce wacce take ba za ta ɗauki wani tawili ba. Malamai suke fasa suka ce wannan jumla akwai ihana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kaskantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma abin da ake kira su'ul adabi. Wayannan ya sabbaba ya kamata a neme shi ya zo ya yi bayani a tattare da wannan jumla nasa. Wancan jumla ta ƙarshe muke magana. Batun istigasa da isti'ana, wannan a wajen Allah ake nema, ko kuma batun tawassuli ko a ce bijahin nabi, wani abu ne wanda shike muhallin nizai a wajen malam, ba shi muke magana ba. To, jama'a wasu masu goyon baya suka ɗauka muna magana ne gaba ɗaya akan istigasa da isti'ana, wanda kuma shi ba shine muhallin da muke magana ba. Shi yasa a jikin takardar da muka aika masa muka fito ƙwalo cewa ga abin da ake buƙatar a tattauna da shi. Da ake buƙatar a tattauna da shi shine wannan jumlarsa na ƙarshe yake cewa shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa bukatan taimako a wajensa. To, wannan jumla din shine ɗauke hankalin malamai da sauran almajirai cewa lallai dole a neme shi da zai bayani, saboda a ce akwai abin da kira su'ul arabi, kuma ihana, wato kaskantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mulanta na ladabi wanda bai dace ya fito inna kalmomi ba. Suna da muhalli da malamai suka bayani a cikin littattafa da dama da ke bayani kan hukukun Mustafa, irin su Qadi Iyad sauransu. To, shine muke so a zo a zauna da shi da malamai don a tabbatar da ainihin gaskiya.
Me za ka faɗa wa al'ummar musulmi na jihar Bauchi da kuma sauran sassa da suke kasa idanu?
To, alayi hali, abin da muke kira wa musulmai shine a kullum su zamo masu karɓan tacaccen ilimi. Abinda in nace a karɓi tacaccen ilimi, an fahimci me nake nufi, kuma a ƙara sanin hakokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Shi so ta gaskiya, so ta hakika, a bi shi bi ta sunan gaske, ba ta riyawa a baki ba. Wannan shine babban kiran da muke. Sannan kuma a kullum a rinka aiki da hujja mai ƙarfi, kuma a rinka aiki da hujja musamman wanda yake da asali, da kuma bin fassara da ma'anoni da magabata suka bayar wa nassosi na Qur'ani ko na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kullum in irin wa'annan abu ya taso, ko da mutane sun tunzura, to su yi haƙuri, su kiyaye abu biyu. Abu na farko, farkar a furta kalmomi wadda shari'a bai daga furta shi ba, ko kuma a yi tunanin wani ɗaukan mataki, ma'ana ɗaukan hukunci a hannu. Wannan ba daidai ba ne, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan shine babban kiran da muke yi ga al'ummar musulmai duka na garin Bauchi da ma na wajen Bauchi duka, insha Allah.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.